Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu jama'ar wannan gida namu na Tsohon Kundi TV, barkanku da wannan lokaci. Mai magana Abubakar Mai Tsohon Kundi. To wannan gida namu mai albarka. Ina yi wa kowa fatan alkhairi. Yau ma gashi mun zo muku da wani sirri gashi na wato ainihin farin jini, muhibba da farin jini masu ƙarfi. To wannan sirri da kuke gani, da farko dai mutum zai bari ranar Juma'a kowane irin lokaci sai ya samu madubansa babba, to sai ya rubuta wannan sirri ko da ƙafa ɗaya ne ko uku ko bakwai yayi ko tara. To sai ya samu daman ya tanadi ƙwarya sabuwa. Shi ma madubin ya zama sabo, ƙwarya sabuwa da zuma fara, farar saƙa da kuma garin farar berana. Berana dai da kuka sani akwai baƙa akwai fara, to fara. An dake wannan garin berana da an rubuta, sai a ɗauki wannan garin beranan a zuba a cikin wannan ƙwarya, sai a zuba zuma, sannan sai a kawo wannan rubutu a wanke a ciki. To idan aka wanke rubutun nan a ciki, to sai a ɗauka a yi basmala da niyya a sha. Sai a sha. To haka za a yi wannan sirri tsawon Juma'a uku. Juma'a uku, ranar Juma'a kaɗai ake rubuta. Idan ka rubuta wannan misali gobe Juma'a, idan ka yi shi to a Juma'ar to ba za ka ƙara yi ba sai wata Juma'ar. Haka za a yi wannan sirri tsawon Juma'a uku. Wannan sirri jama'a shi ma jarraba mana shi insha Allahu. Za a ga fa'ida ta muhibba da kwarjini mai ƙarfin gaske. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.